Assalamu alaikum. Yanzu ka ga munafukan nan da bagaje da zabarma, 'yan ƙashin buro ba duk sun yi kwance ba. Uban da ka taba ji ko ba zabar ya hoto magana kan duwan da buzaye da su gadon sata suka yi. Kaga buzu da bazabar mai da gadon sata suka yi, ba uban da ka ji taɓa hotowa ya ce duwan suna zalunta 'yan Nijar.
Wata sabuwa yanzu-yanzu, wani ɗan ƙasan Nijar ya fito ya yi kaca-kaca da buzaye da kuma Zabarmawa. Idan ba ku manta ba, cikin satin da ya wuce, lallai al'umma da dama a ƙasar Nijar sun fito sun koka a kan jami'an tsaro na Duwan, inda ko da wane lokaci sukan ce idan ka je ka siyo kaya, lallai harajin da ake sa ma kayan ya fi kayan yawa, wanda a wannan lokaci sa'insa ya ɓarke a kafafen sada zumunta. Sai dai daga baya ganin waɗannan maganganu sun yawa, a ƙarshe dai aka samu zama tsakanin 'yan kasuwa da kuma su waɗannan hukumomi na Duwan, inda kuma a ƙarshe aka samu sassauci. Dama ko da wane lokaci idan dai har mutane suna cikin matsala, to dole ne dama su fito su bayyana ma gwamnati, musamman yanzu zamanin da muke ciki, hanyoyi da dama wanda za ka tura saƙo zuwa gwamnati kai tsaye ba tare da wani ya hana ka ba. Maimakon shekarun baya wanda sai dai ka aika wasiƙa, shi kuma wasiƙa dole sai dai in kana da hanya. Amma shi ko yanzu matuƙar kana da waya, magana ta riga ta ƙare. Duk abin da kake so za ka bidiyo ka nuna ma duniya cewar lallai ga abin da ke faruwa a ƙasarka ko kuma a yankinka, wanda take ba tare da ɓata lokaci ba. In abin da ya kawo mata a kawo maka agaji ne, sai ka ga an kawo maka agaji. In kuma a'a, abin da ka faɗa son rai ne, sai jama'a su watsi da kai. Irin waɗannan matsaloli ya ce lalle waɗannan buzaye da kuma Zabarmawa kwata-kwata ba su fito aka tattauna waɗannan matsaloli da su ba, inda ya ce lalle dukkan su ya yarda ɓarayi ne, shi yasa ba su fito aka tattauna irin waɗannan matsaloli da su ba. Sai dai irin wannan magana da wannan bawan Allah ya yi, kowa san cewa lalle ba ta kan gaskiya, kuma magana ce wadda ya jam'u, wanda ko da wani lokaci in dai kana son ka yi adalci ba za ka yi mutane jam'u ba. A kowace ƙabila akwai mutanen kirki a ciki, sannan kuma akwai mutanen banza. Amma kuma lokaci ɗaya ka fito kai jam'u ka ce duka waɗannan mutanen mutanen banza ne, lalle an yarda wannan ba ƙaramin kuskure ne ba. In dai har kana son gaskiya, to lalle shine ka ce wasu daga cikinsu, to kaga shine jama'a za su yarda da shi, domin kowa san cewar tsohon shugaban ƙasa wanda aka hamɓarar, Muhammadu Bazoum, kowa san cewar lalle wannan bawan Allah buzu ne, kuma an yarda cewar mutumin kirki ne, tunda da ba a yarda mutumin kirki ne ba, babu yadda za a yi mutanen ƙasar Nijar su zaɓe shi har ya zama shugaban ƙasa. Sai dai kawai an samu tsautsayi ne an mashi juyin mulki. To amma abin da zai baka haushi shine tunda aka yi Bazoum juyin mulki, wasu da dama sai suka fito suka dan fara danganta shi da cewar lallai shi ɗan ta'adda ne, wanda kuma suke fitowa dama suna irin wayannan kalaman, dama ku tabbatar cewar maƙiyan Muhammadu Bazoum ne. Amma har yanzu masoyansa suna nan kuma suna ba shi kariya, ba sai da jingina mai ta'addanci ba, domin kowa san cewar wannan mulki da ya hau lalle zaɓar shi aka yi, ba kwata ne yayi ba. Amma wanda ya kamata a jingiya ta'addanci shine wanda ya kwata. To amma kuma shi da dama za a ga jama'a suna mai kyakkyawan zato, amma mafi yawanci dama in kana da mulki ko kuma kana da kuɗi ko kuma wata ɗaukaka na duniya, lalle a zahiri baka cika gane masoyinka ba. Kowa zai nuna cewa lalle yana ƙaunar ka kuma yana tare da kai, amma ba za ka gane cikakken masoyinka ba sai lokacin da baka da wannan abu. Yanzu kaman Bazoum, lalle cikakkun masoyansa sun fito fili, wanda yanzu gashi ba mulki hannunsa, sannan kuma an tsare shi, wanda ma ba sanar da za a sake shi ba, amma kuma har yanzu suna goyon bayansa 100%, inda kuma lalle maƙiyansa su ma har yanzu suna nan suna nuna ƙiyayya a gare shi. Gashi dai ba ganin sa suke ba, inda ma suke ta addu'a cewa lalle Allah sa ya mutu a hannun wayannan sojoji da suka yi masa juyin mulki. Sai dai wani lokaci dama za ka ga za a iya maka juyin mulki a tsare ka shekaru 20 ko shekaru 30, lalle baka samu kuɓuta ba, amma kuma daga baya ikon Allah sai Allah ya kawo wani sanadi ka samu kuɓuta. Wani kuma juyin mulkin ma za ka ga idan an zo an yi mutum shi wajen yunkurin wannan juyin mulki, take yanke da za a ga an kashe shi, shi kenan tare da shi da iyalansa. Wani lokaci kuma a'a, idan an yi juyin mulkin ma za ka ga in an kai wani wa'adi, shi mai mulkin da kansa ne zai sauka ya damƙa mulkin a hannun wasu. Daga wannan lokaci an kafa sabon gwamnati, kai kuma sai a sake ka. In ka kana da ra'ayi sai ka ƙara fitowa takara, wanda kuma dama kana da dama, in Allah ya baka sa'a in ƙasa sun ƙara zaɓar ka, kaga shikenan. Idan kuma dama kaga lokacin da kai musu mulki ba su ji daɗin wannan mulki ba, dama aka yi maka wannan juyin mulki, to kaga shikenan, ba su ƙara fatan su zaɓe ka ba, ko ta ka fito lalle ba su ƙara kula ka ba. Amma kowa san cewa lalle lokacin da bakin Bazoum yake mulki a Ƙasar Nijar lalle akwai jama'a da dama wanda suke masoyansa, wanda kuma sun ji daɗin wannan mulki. To amma abin da ba mutane mamaki, sai dai daga baya bayan nan, tunda Janar Tchiani ya karɓi ƙasa, gaba ɗaya an manta da maganar Bazoum. Kullum shi za ga ana fito ana yabansa, ana yaban alkhairinsa da abin da ya da ma wanda bai ba na alkhairi, lalle zaka ji ana fitowa ana yaba. Kuma abin da zai baka mamaki shine shi Janar Tchiani taimakonsa, abin da yasa jama'a suke yabansa shine za ga har wanda ba 'yan ƙasar Nijar ba lalle yana taimakon su. To ita kuma dama a rayuwa kuna ganin duk wanda zai taimaki mutane za ga yana da farin jini a wajen su, ko dan ƙasar su ne kuma ko ba dan ƙasar su ne ba. Dama ita a rayuwa ai wanda zai taimake ka lalle shi kake so. Mutum yanzu ko da shine shugaban ƙasa a ƙasar ku kuma dan uwanka ne, inda bai taimake ka ba, to za ka ga kai wannan mulkin bai amfana maka da komai ba. Duk da yanzu kana gani a ƙasar Najeriya akwai mutane da dama wanda ba san shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, akwai kuma wanda za ka ga su duk duniya babu wanda suke so kamar sa, saboda su suka san irin amfanin da suka samu a cikin mulkin sa. Amma da dama dama mafi yawanci wanda ba sa son sa su ne wanda suke fama da rashin tsaro, musamman ɓangaren arewacin Najeriya inda ake yawan kai har-hari, ana kawo mutane ana kashewa. To kaga duk wanda aka ce an kashe dan uwansa ko kuma an garkuwa da nashi, lalle an nemi kuɗin fansa. Kaga wannan ba zai taɓa jin daɗin wannan mulki ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum. Yanzu ka ga munafukan nan da bagaje da zabarma, yan kashin buro ba dun sun yi kwance ba. Uban da ka taba shi ko ba zabar ya hoto magana kan duwan da buzaye da su gadon sata suka yi. Kaga buzu da bazabar mai da gadon sata suka yi, ba uban da ka ja taɓa hotowa ya ce duwan suna zalunta yan Nijar. Kaga da buzu ya hoto ya magana, kaga da bazabar mai hoto ya magana kan harkar ana zalunta mutane harkar duwan. Amma da uwayen suka yawa a cikin harkar sata, da uwayen su gadon sata suka yi su sha giya da kuɗin talakawa, ba uban da hoto ya magana. Ba ka taba jin bazabar mai hoto ya magana cikin wannan gurin mai da yake din mai kwaba kolishi. Ka taba jin bazabar mai hoto ya ce a addu'an suna zalunta ɗin Nijar, suna kare ɗin Nijar? Ka taba ji? Amma munafukai a yanzu ka gane yanzu article 12 ɗin da yake ake ɗiyan article 12, kaji sun yi shiru yanzu da aka taba uwayensu, din da uwayensu da kuɗin mutane suke zo suna shan giya ɗin da su da bugaje da su suka yi gadon sata, sun yarda a je a yi sata. Ka taba jin da buzu ya zo magana cikin article 12 ɗin da ake magana? Ka taba jin da ya hoto yake magana kan ga zaluncin da iko suke kan hanya? Duk su suna da alhurma tsakanin su da ikon da menene. Ka ga munafukai ne da wata ƙungiya AFL wani menene kaza kaza sun taba ji. Ka taba jin da buzu cikakke personnel buzu mutum ɗaya ne wanda zaka ce dan albarka batube su kaɗai daga wani batube ya hutu ya magana ya ce eh harkar duwan kin nan ana cutar ɗin Nijar, ikon Nijar suna zalunta mutane, suna musu kuɗi kan bisan kan ka'ida. Amma wannan kabilar biyu, ba zabar mai buzu, munafukai barayi gadon sata, ba uban da ya hutu ya magana, ba uban da ya hutu ya magana wannan duwan kin suna cutar mutane din da su ɗiyan munafukai ne. Ba uban da ka gajiya magana da buzu he cikin wani a article su ne matsalar su, ba su matsalar su kawai su ba wai Nijar ɗin cikin gaban su ba. Su kawai in dai tukunyar su ta hau zalunci an ci gaba da sata, su oho, uban kowa ya mutu. To wannan zamar ma munafukai, wallahi Allah ya isa. Din da kowa gurma da ake ba mu kaɗai muke gurma mai bai ta ƙasar, ba mu kaɗai ba ne ƙasa ke cuta ba, din da kuma ana cutar ku da ku da bagajen nan da kuka shiru ko ƙyale uban ku ya ba mu ka shi da ku da wannan zabar ma da kuka ƙyale kuka shiru mai ginin ya anya kai mai ginin ya dafe duk bazaran da ya ƙyale cikin wannan harkar da ake cutar ana magana kan doye bai wuto magana ba, mai ginin ya anya kai bar manin ya dafo. Shi ma buzun da ya ƙi hutawa ya ƙi magana a cikin Niger, a cikin harkar duwa ya ƙi magana, uban shi ya mazga ƙulshi. Pagan azzaken lima wurtun tamajak etefen megan duwai yagara ma pagan de dukkan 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 tuzumbak argalingash dun buzun da bai wuto magana cikin harkar da ake ta argalingash ababadin bak ababadin gak ababadin gak. Duk wanda bai wuto magana cikin wani harkar don kin take cutar mutane, kwamba ce ake a nemi inci cikin wannan iko da suke sa tuni suna cutar mu, kwamba ce ake a nemi inci. Duk wanda bai sa baki ba na harka wani article dus ba ne ake laɓe da shi ana cuta ba, ba wani harka article dus ba ne ba, haraka ce wannan ne muke ake nema ma kowa inci da mu da ikon da su wane ne kowa san matsayin shi. Ƙasa yaushe za a ci gaba haka? Ana taushe wasu za ku ci ana ci gaba, wasu jahilai wanda ba san me duniya ake taya ba. Ikon ka bai barin ka kai baka da hanya wani baka da harkar da za ka kama ƙasa ci gaba mi ga hwanin ka me kake ma ƙasa kake kawo ƙasai daga nan zuwa minti cikin ƙasa an raba ƙasai, an raba ƙasai daga jiha wannan daga Tilaberi, Doso, Difa, duka an raba ƙasa.
Ko ina kawai an tsora tano kawai ana cutar da mutane, ba wanda ya hoto magana. Ku zama ma ba wanda ya hoto magana. Ku ya kun laɓe da article 12, matsalar ku kawai malam Bahaushe matsalar ku. Kai buzu ka laɓe da wani article 12, wata FLP in ka ta buro ba, ana cutar mutane, ba uban da ya hoto magana cikin kabilar ku. Ƙasar kenan mutum ɗaya zai muku maya. Kowa ya kama ne harka, babu buzu, babu wani Bahaushe, babu wani buyin ce, kowa hoto magana ne harka da ake zalunci. Ku da uwanku suke ciki suna cutar mutane, suna tama mutane cuta kala kala. Gwamnati ya sa ana cutai, gwamnati ma bai san irin cutar da ake ba, din da shi an ɗarme gindi ne kawai ana cutar mutane. Haka ake mulki, haka ake gyara ƙasa ce za ci gaba ƙasa. To wallahi duk wanda bai to magana, ko ba zabar mai ko buzu, Allah ya isa uban shi ya ba maka uwar shi. Dun buzun da bai sa nu ba cikin da ake wani ba ta magana ce ta Bahaushe ko wani kaza kaza na article dus ba, magana ce ake ta cikin zaluncin da ake ma yan ƙasa. Kai ma kana kasuwar buzu, kai ma ba zai kana kasuwa din mai cin uwaka.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.